Ba wani ba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Da sunan mai gani albasirin wanda yake ta ji, buwayayye kake kai ka kake halittu aji aji. In ka ba kowa abin da yake so ba kuma na gaji, su saba masu ce babu kai kuma duba ka damu ba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Ka san me zana roka abin da ka saba tun ada, maras adadi maras fara har ƙarshe gun mai gida. Ka da mahaifansa matsayin sai lahu ka jaddada, Sayyidi Abdullahi Sayyida Amina ban bar su ba. Jalil jannati ashabu masoyan shugaba, kalifan da Siddiqu ni ba zan bar sanka ba. Zunnuraini akwai Umar Faruku kuna gaba, kani kuma sirikin Annabi Ali ne ba wani ba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Kowa ya zube a ƙasa yanzu ne samu gaida uwar gida, sama ce rumfar ƙasa kun ji zancen ba wata gargada. Ya za a yi ne ta ya za a zarce in ba sayyada, mai fahimta warware zantukan jahili bai basu ba. Salamu alaika ya sunnabiyallahi imamuna, salamu alaika ya anjalal ainaini rasuluna, salamu alaika ya sayyidi sadata ko'ina, ka amsan sallama kai rukalkin da babban uba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Menene rayuwa kuma mene daɗin rayuwa? Mene asalin ta ma mene fifikon rayuwa? Soyayyar Annabi ita ce tasirin rayuwa. Mafita mafaka matsera Annabi ne ba wani ba. Kai hadisi ne ya zo daga Annabi za na faɗa kuji. Mu so abu uku a rayuwarmu yake ta faɗi kuji. San Annabi san iyalansa kira Qur'an kuji. Hadisin ɗa ne ba fa mai hofi ya haɗa shi ba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Malam ka tsaya ka horar da kanka ƙaunar Annabi, sannan ka tsaya ka horar da 'ya'yanka san Annabi, matan ka tsaya ka nuna musu ya za su bi Annabi. In kai haka ka gama har ga Allah san ba barka ba. Dan Allah mai fahimta fahimta abin da nake faɗa. Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida. Amfanin dukiya hidimar ta kan san mai gida. Malam komai kake kara maka ƙaunar shugaba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Yau wannan zamanin babu komai mai amfanuwa, soyayyar annabin nan kaɗai ita ke amfanuwa. Ka so sha duniya da kiyama ka gama samuwa. Mu tsaya mu fahimta da annabin mu kaɗai akan gaba. Tasirin rayuwa inda kai ba a da na sani, garkuwar komai da komai ma'aiki ne mai zamani. Ya kai kalki ya shugaba na ni ka iya mini, ka kula ni rasuluna ka saka ni sahunka na can gaba.
Amfanin rayuwa raya ta ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Shi baya hasada Kuma baya nuna bakin ciki, kuma bai raba ɗaya da biyu, kuma shine ke raba arziki. Azali al'abadi sabilin wanke zunubin jiki, kai ne tau damuwa da kai ka zarce uwa uba. Gaba daidai baya daidai ilahu ya yi maka jabiru. Zamanka da lafiya Fathul galaki mu da siru. Lafiya mai so da so ai da san ka ake ya dahiru. Tsarkake mu annabi inda kai ba za mu talautu ba.
Amfanin rayuwa raya ta a ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Ya sarki sha kira sha jira sannan kuma shabara, ga yabo sha ambato shugaba mai canjin kaddara. Ya mai isani gare mu mun gode ya abin kira, ya da haka san da mu so nake yi ya babban uba. Mai babban arziki shugaba dan Allah ka ban rabo, ka daɗe mini agaji son ka ni a gare ni ka zuzzubo. Mai son ka ko ina shugaba baya rasa kokobo. Mun gode shugaba arzikin ka muke ci da gaba.
Amfanin rayuwa raya ta a ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Malam Ibrahim na dakata Allahu kula da shi, ƙara masa lafiya dukkan lamuransa tsaya mashi. Allahu mahaifiyata da babana ka kula da shi, dan tsarkin annabin rahama da baka yi kamar shi ba. Alhamdulillah rabbi ga kasidar na ita rayuwa, Allahu ka sa ta amfani al'ummar mu a rayuwa. Su gane san annabinmu ne amfanin rayuwa, mai hubbi na ta tuba abin addu'a ya shugaba.
Amfanin rayuwa raya ta a ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Amfanin rayuwa raya ta a ƙaunar mai gida, tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.